Sallallahu alaihi wasallam. Sannan tawaru'u a lokacin da aka isa, mutum ya isa kuma ya nuna shi ba kowa ba ne, wannan yana sa a so mutum. To Annabi alaihi salatu wassalam yana da tawaru'un da dan adam bai taba ganin mai tawaru'u irin sa ba. Gashi ne komai Allah ya masa, kuma saboda isan matsayinsa Ubangiji ya kiransa zuwa sama, aka tafi tukun aka je da shi a masajid a ƙasa, ya je ya tadda dandazon mala'iku da annabawa da mursalai ga baki ɗaya suka tare shi. Allah ya ce shiga kai masa sallah, kai ne shugabansu. Kaga ya san matsayinsa. Sannan ya wuce ya tafi kowace sama ya je a kwankwasa. In an kwankwasa a ce wane ne, a ce ai Muhammadu ne salama, a ce an aika masa, ya ce ya sai a buɗe. Ya keta samaniyan nan ga baki ɗayanta, ya keta ta sai da ya je har Sidratul Muntaha, ya ga abin da ya gani. Allah da kansa yake cewa laqad amin ayati rabbihil kubra, amma wannan bata sa shi ya gezo ko bai girman kai ba, sai ƙara tawaru'u yake. Kuma ya san idan alkiyama ta tashi shine kadai ya isa ya je ya kwankwasa ƙofar aljanna Ridwani, ya ce waye ne kwankwasawa, ya ce Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ruwani miƙe ya ce duka umirtu, kai kadai aka umarce ni buɗewa, amma banda kai ba can buɗewa kowa ba. Ya san duk wannan tare da shi, amma sallallahu alaihi wasallama baya duba wannan, baya ɗaukan shi wani ne. Duk wanda ya zai mu'amala da shi zai ga mu'amala ta tawaru'u. Akwai ran da tafiya ya shiga kasuwa zai yi wani abu, sai tadda baiwa tana kuka, ya ce mata ke me ya same ki? Sai ta ce kuɗin da aka aike ni ne suka zube. Sai ya ɗauke nasa kuɗin sai ya bata. Ya shiga harkokin sa, da ya dawo sai tadda ita ta gama sayayyar amma bata tafi ba. Sai ta baki tafi ba? Sai ya ce na san na ɗau lokaci kafin ka zo ka bani kuɗin nan, kuma na yi laifi, idan na koma iyayen gidana ba makawa sai sun ci mutunci na, sun doke ni, sun wahalar da ni. Shi yasa na tsaya in ka zo in roƙe ka ka ja ni ka kai ni gida ka roƙa min alfarma a ƙyale ni. Sai ce bismillah. To wanda yake shugaban duniya ga baki ɗaya ya san haka, kuma ya je sama ya ga inda Allah ya nuna masa ga baki ɗayan almala'ul a'la, kowa ƙoƙari yake ya samu kamun kafa a gurinsa. Jibril kansa an je inda ya ce mu je, Jibril ya ce ma minna illa lahu maqamin ma'lum, ko ne yana da guri, ina gibtana haske na bace ni gaba ɗaya ne na arasa. Ya san wannan, amma baiwa tace zo da kani gida, ce bismillah, ya tafi koyar ka ta har gida. Ya je ce assalamu alaikum. Gidan suka ji wannan sallama suka gane murya Annabi alaihi salam, sai suka ki ansawa a fili, sai suka ce wa alaikum assalamu a ɓoye, saboda albarka ta riga ta ratsa gidan har ila mulki muti. Sai ya sake cewa assalamu alaikum, sai suka sake ansawa a ɓoye, suna yin haka ne don su samu albarkar yawan sallamarsa. Ya sake yin ta uku, to sun san a nan zai koma, sai suka ansa, sai suka fito, ya Rasulullahi, sai ya ce a wannan na zo nema wa alfarma a ƙyale ta ka ai mata komai, kuskure ne ya samu. Suka ce sam'an wada'atan, an ji an bi, ko ba abin da za a yi mata. To tawaru'u ne na Annabi alaihi salam. Kuma lokacin da Adi dan Hatim Da'i ya zo gurin sa daga masallaci ya riƙe shi za su tafi gida, sai ya ga idan yarinya karama ta zo ta kama hannun Annabi sun sai ya tsaya, sai ta ja shi bakin hanya, sai ya bi ta, sai sun yi magana sun gama, sai ce ba ki da wata buƙatar ya isa? In ta ce isa gaba da wani ya zo, tsohuwa sai ta riƙe shi. Sai Adi dan Hatim Da'i sai ce wannan ba basarake ba ne, annabi ne. Dan wannan rashin girman kan in basarakin duniya ne ba zai so haka ba. Haka lokacin da za shi Badar, to a yaƙin Badar din da aka tashi tafiya, shi ma kama kama suka dinga yin abin hawa, ba a ware masa abin hawa shi kadai ba. In ya hau aka je wani gurin sauka zai yi, wani ya hau shi kuma ya tafi a ƙasa. In an je wani gurin wani ya hau, sai wajen mutum biyar sun hau sannan zai sake hawa, sallallahu alaihi wasallam.